Hudubar tana magana akan hatsari da yake kan wannan al'umma. Allah ka tsare mu. Hatsarin shine labarbarun da suke zuwa, wala Allah wasu ku sun ji, wasu ku ba su sani ba. Masu harin lalata ƙwayoyi iri daban-daban a wannan jihar saboda zaman lafiya da ake ciki da ƙwaya na haukatar da mutane. Labarin ya bayyana ga waɗanda ya bayyana, waɗanda kuma ba su sani ba suna nan sun saki 'ya'yansu yadda suka ga dama. Don haka akwai hatsari a gabanmu. Ilimi ya kasa mana, tattalin arzikinmu an karya shi ta nan ɓangaren, yaranmu kuma matasa ba sa karatu, sannan sun koma kan shaye-shaye. Muna gab da mu faɗa ramin da za mu zama bayi a hannun wasu, sai dai Allah ya sauke. Kowane uba sai ya tashi, ta tashi, domin wannan al'amari ne wadda wasu aljihunsu suke yawo suke ba wa matasa suna saya. Ga mutum kawai yana tafiya ya kaɗa jamfarsa sai ya fitar da ƙwaya, musulmi ne ya sayar mai. Ana nan ana ta yin waɗannan abubuwa. Kwanan baya gidaje aka buɗe na rawa, yara ne matasa 'yan ƙasa da shekara 14 da 'yan mata da samari. Kuma duk idan ka je in za ka tsaya kana interview, dukkansu gaskiyar magana mafiya rinjayensu kashi 95  'ya'yan musulmai. Wato mu kenan kawai sai mu haifa mai ta zubarwa. Mu ne 'ya'yanmu ba mu san ina suke kwana ba, mu ne 'ya'yanmu ba mu san ina suke shiga ba, mu ne 'ya'yanmu ba mu san suwaye abokansu ba. Haka kawai sai mutum ya haifi ɗa sai ya jefar. Allah zai tambaye ka wallahi, domin kusan kamar sharri kake kawo ma al'umma, ba alheri kake kawo mata ba. Duk wani ɗa da ka sani an haife shi yana da haƙƙi akan mahaifinsa. Saboda haka wannan huɗubar tana magana akan hatsari, hatsari da yake fuskantar al'umma na wannan bala'in shaye-shaye. Kuma wallahi wasu masu sayarwa a cikinmu suke sallah, a wurinmu suke sallah, a cikinmu ake tafiya tare da su. Duk in ka je masallatai za ka same su, su suke fitowa su sayar da ƙwaya, su haukata 'ya'yan mutane su samu kuɗi, su yi fankama fankaman abubuwa yadda suka ga dama. Wasu ma dan fitina masu mulki suke ba su matsayi, a naɗa ka wani hagalaren shirme, kuma an san abin da kake na sai da ƙwaya. Masu anguwanni ku ji tsoron Allah, 'yan sanda ku ji tsoron Allah, NDLEA ku ji tsoron Allah, gwamnati ta ji tsoron Allah, sarakuna ku ji tsoron Allah, malamai ku ji tsoron Allah, talakawa kowa ya ji tsoron Allah. Mun gaya muku wallahi in kun ki za mu tsaya a gaban Allah, ba wanda ya isa ya tuhume mu da wani laifi. Mun gaya muku gaskiya. Saboda ku ji tsoron Allah. A tsaya, mai anguwa yana karɓan kamisho ana sayar da ƙwaya a anguwarsa, 'ya'yan makwabtansa suna sha suna hauka. Mai anguwa wani irin mutum ne wannan? NDLEA an saka ku don ku tsare amana. Ku ya rinka shiga al'umma. Dubar ta ce akwai waɗanda ba sa shan ƙwaya, ba sa shan giya. A jahiliya babu addini. Lalle kana musulmi mai ɗamara, kana musulmi mai anguwa, kana musulmi sarki, kana musulmi shugaban 'yan kasuwa, kana shugaban ko musulmi, amma ka bari ko a kasuwarka ko a ofis ɗinka ko a wani guri ka saka musu su rinka irin wannan al'amari. An cuce mu wallahi, an cuce mu, kuma Allah zai mana shari'a da ku wallahi. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, majibintan salihai. Babu shishigi da ƙetare iyaka sai kan waɗanda suke azzalumai. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban manzanni, jagoran masu tsoron Allah, abun koyin mutane musulmi masu imani gaba ɗaya. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Bayan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine mafita gaba ɗaya a duniya da kuma lahira. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya yi alkawarin zai sanya masa mafita, kuma Ubangiji zai azurta shi ta inda baya tsammani. Bayan haka ya ku bayan Allah, mafi girman laifuffuka, mafi girman mushkiloli da matsaloli a ƙasa.
Shine abin da yake watsuwa yanzu a cikin al'ummarmu. Zaman lafiyarmu da dukiyarmu sun tozarta, babu su. Jininmu shaye, an yi shaye-shaye ya sa ƙwaya ta mayar da wasu sun zama kidnappers. Don haka dukiyarmu ta tafi, sannan zaman lafiyarmu ya tozarta, babu shi. Shine irin abin da yake bayyanuwa a cikin wannan al'umma na daga shan ƙwaya, na daga shan giya, na daga shan kayan maye. Babu shakka lalle wannan musiba ce mai girma, kuma laifi ne abin ƙi a gurin Allah. Don haka sun yi ɗaiɗai da matasanmu, kuma dukiyarmu tana tafiya domin da kuɗi ake saya. Sannan jininmu yana zuba, yana kwalala saboda an sha an bugu. Sannan amincinmu yana raurawa, baya kasa tsayawa guri ɗaya. Muna kaiwa ƙara wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna kai ƙaran duk waɗanda suke da hakki suka bari, mun danƙa su a hannunka ya Allah. Hakikatan giya ta kasance da dukkan wani abun maye a wajen Larabawa a jahiliya suna kiranta da uwar laifi, uwar zunubi. Masu hankalinsu ba sa sha, masu hukuncinsu shugabanni ba sa sha. Don haka sun haramta ma kansu ba tare da musulunci ya zo ya musu magana ba. Daga cikinsu akwai Hatimu Ta'i, akwai Zaidu bin Amr dan Nufail. Suna ma ambaton giya a wancan lokaci da wauta, suna kuma kiranta da cuta, suna kiranta da ƙazanta, suna kiranta da abin ƙi. Bai kamata gida a samu wannan ba, kuma bai kamata a samu wani daga cikin gida yana sha ba. Lokacin da musulunci ya zo ya haramta wannan, Allah ya haramta wannan a cikin littafinsa, kuma manzansa ya haramta a cikin sunnarsa. Manzan tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ya sa maye, mai yawansa da kaɗan ɗinsa haramun ne. Manzan tsira sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da cewa wanda ya sha giya ko ya sha ƙwaya ya bugu har ya yi maye, ba za a karɓi sallarsa ba kwana 40. Ya ce idan bai tuba ba ya mutu, zai shiga wuta. Idan ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Mai sayarwa shi ma haka hukuncinsa yake. Haramun ne ka sayar, haramun ne ka yi kyauta, haramun ne kuma kuɗinta haramun ne. Ya sake cewa idan ya sake komawa ya sha ya yi maye, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Idan ya mutu zai shiga wuta. Idan ya tuba ma Allah, Allah zai karɓi tubansa. Idan ya sake komawa na uku, manzon Allah ya ce ya zama tilas akan Allah sai ya shayar da shi da abin da ake kira khabal ranar tashin alkiyama. Suka tambayi manzon Allah, menene khabal ya Rasulallah? Ya ce khabal wani ruwa ne da yake fitowa daga farjin mashaya a cikin wuta, za a shayar da mai shanta. Ya zo a cikin hadisi, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya imani da Allah kuma ya yi imani da ranar alkiyama, kada ya zauna a kan teburin da giya take juyawa, ko zama kar kai a gurin, balle ka yi ta'amuli da ita. Ya ku bayin Allah, lalle shan ƙwaya da kuma shan giya suna daga cikin manya-manyan kaba'irai, suna daga cikin manya-manyan abin da suke halakar da ɗan adam. Ita ce uwar alfasha. Allah ya la'ance ta, ya la'anci mai matsota, ya la'anci wanda aka matsowa, ya la'anci mai shanta, ya la'anci wanda ya dakonta, ya la'anci wanda ya ɗauke ta, ya la'anci wanda ya sayar da ita, ya la'anci wanda aka sayo ma, ya la'anci mai sha, kuma ya la'anci wanda ya shayar da ita. Sannan Allah ya ko ya ci. Babu shakka shan giya yana kai ɗan adam ne zuwa ga saba ma Allah, sannan kuma yana sauƙaƙa masa ya rinka aikata aikin zunubi da za su halakar da shi. Ya ku mutane, daga abubuwa mafiya girma da ƙwaya da giya da kayan maye suke cutar da ɗan adam. Abu na farko, duk wanda ya sha ƙwaya ko ya sha giya Ya yaƙi Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma a fili ya saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, kuma a ɓangare guda ya amince da mummunan tanadi da Ubangiji ya same shi a kansa a ranar tashin alkiyama. Ubangiji yana faɗi ga waɗanda suke irin wannan aikin, yana cewa za ku amince da tanadin Ubangiji na azaba? Ba masu amince ma kansu mummunan tanadin Ubangiji sai mutane taɓaɓɓu masu asara. Babu shakka wannan ƙiyayya ce ga Allah a fili a bayyane, Ubangijin talikai, ka yi abin da ya hana ko ka sayar da abin da ya hana. Tana daga cikin mafi girman abin da aka saba ma Allah a cikin ƙasarsa. Lalle idan mutum ya zamanto ɗan maye, ya sha ƙwaya ko ya sha giya, zai iya kisan kai, zai iya yin zina, zai iya fashi, zai iya aikata dukkan wata alfasha mummuna saboda bai da hankali. Na biyu, a cikin ƙwaya da giya akwai tafiyar da hankalin ɗan adam, kuma hankali shine mafi girman ni'ima wacce Allah ya yi ma ɗan adam ya ni'imta shi da ita, domin da ita ne ake bauta ma Allah, da kuma hankali ne ake iya gane abu mai cutarwa ko mai amfanarwa. Idan wannan ni'ima ta hankali ta tafi, to babu shakka ɗan adam ya jefa kansa cikin fushin Ubangiji, kuma zai koma lahira da fushin Allah da la'ana. Duk wanda hankalinsa ya tafi, ya zamanto ƙololuwar hankalinsa ta tozarta, to zai shiga tsari ne irin na dabbobi ba na mutane ba, kuma zai koma daidai yake da dabbar jaki wanda baya iya riskan komai kuma baya iya sanin komai. Don haka kimarsa za ta faɗi a gurin Allah ta yi ƙaranci, sannan nauyinsa a gun Allah zai faɗi, sannan zai tozarta a gaban Ubangiji, sannan babu wata mazantaka tattare da shi ga Ubangiji, sannan babu wata rayuwa ta amfani, kuma bai da kima da mutunci a wajen Allah, sannan bai da addini kuma bai da alheri a gun Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tafiyar da haskensa a nan duniya da lahira. Allah zai tuɓe suturar da ya sa masa don ya kunyatar da shi ranar tashin alkiyama. Allah zai masa tsiraici a gaban halitta, kuma Allah zai kunyatar da shi a gaban taron jama'ar tashin alkiyama. Na uku, babu shakka shan giya ko shan kayan maye ko ƙwaya yana jawo sababan zubar da jini a ƙasa da kashe-kashen al'umma da kuma keta mutuncin masu mutunci da kuma lalatar da dukiyar al'umma. Saboda haka jini zai zuba. Ai muna ji da yawa a yanzu, kullum ana samun labarbaru iri daban-daban, irin laifuffuka da suke faruwa cikin al'umma, na daga kashe-kashe da kuma ketawa da haurawa gidajen mutane amintattu, a tsoratar da su a kuma ba su tsoro, wasu ma a kashe a karɓi dukiyarsu. Mutunci kuwa tunin yake zubewa, saboda ai babu wani babban laifi bayan shan giya da ƙwaya kamar girman zina. Mai shan ƙwaya da mai shan giya zai aikata dukkan waɗannan. Na huɗu, yana daga cikin abin da giya ko ƙwaya take cutarwa, tozartuwar matasanmu a yanzu. Jama'a ba su da sana'a, ba su da ilimi, ba inda suka fuskanta, kawai haukacewa suke ta yi. Ai mun shiga uku cikin wannan al'umma in dai magada matasa su ne yaruwarsu ta lalace, babu ilimi, babu addini, babu tarbiyya, babu sana'a. To babu shakka tabbas ƙarfin al'umma ya ranar tsofaffi idan sun mutu, waɗanda suka biyo bayan su lalatattu ne. Don haka al'ummar ba ta da fiska a nan gaba. Ba zai yi matasa su lalace su zamanto abin da suka zamanto ba, bai yiwa. Ga sunan yawanci shaye-shaye da ya kai su, zunubin da suka aikata ne na shaye-shayen ƙwaya. Ga masallaci sun ƙi zuwa. Ubangiji ya kiraye su zuwa ga mahaɗar ambatan Allah. Ubangiji ya kira su zuwa ga majalisin ilimi. Ubangiji ya kira su zuwa ga abin da za su samu ɗaukaka da daraja. Wallahi sun ƙi, sai tozarta suke da kuma faɗuwa a bayan ƙasa. Iyaye kuma sun ƙyale su sai abin da suka ga dama. Ƙur'ani yana cewa lokacin da suka karkace, Allah ce sai muka karkatar da zuciyarsu. Allah bai shiryar da mutane fasikai. Na biyar, giya tana da cuta ko ƙwaya tana da cutarwa dangane da lafiyar ɗan adam, wadda ba za mu iya ƙididdiga cututtukan da ƙwaya da giya suke samar ma ɗan adam ba. Hakanan sauran kayan maye.
Mutane masu ilimi da su mashayan kansu sun tabbatar da suwa suna cutuwa. Na shida daga cikin abin da ƙwaya da giya suke jawowa, wani yaƙi ne wanda ake yaƙan al'umma da shi, musamman mu a nan arewa. Waɗansu waɗanda ba 'yan nan ba suna shigo da ƙwayoyi, gwamnati kuma ta sa idanu ta yi shiru. Suna shigowa suna lalata mutanenmu. Wasu za ka samu wasu ƙabilu ne daga cikin ƙabilun nan suna shigowa da irin waɗannan abubuwa, suna lalata mana mata, lalatar da ƙarfi, suna lalatar da tattalin arziki, suna lalatar mana da iliminmu. Kai, a wani lokacin har cikin sojoji akwai 'yan ƙwaya, wani lokacin har cikin 'yan sanda akwai 'yan ƙwaya. Duk waɗanda ake tsammanin za su tsare mutuncin mutane ko tsaro su ba su, akwai 'yan ƙwaya. Wasu suna shan giya, wasu sojoji ne suna shan giya. Ta yaya za su tsare hankulan mutane? Ta yaya kuma za su tsare jinin mutane? Ta yaya za su iya tsare mutane? Wannan fitina ce babba wadda ya kamata gwamnati ta kula da shi. Irin waɗannan al'amura sun kai inda suka kai, kuma sun kai al'ummarmu inda ta kai. Ya zamanto cewa matasanmu Allah ya ɗebe suturar da ya musu, ba su da kunya, ba su da mutunci, ba su da ilimi, ba kuma da addini, wasu daga cikinsu. Sannan sun faɗi. Menene sabuban waɗannan al'amura? Daga cikinsu sabuban akwai raunin kiyaye Ubangiji. Mutane ba sa tsoron Allah, shi yasa suka faɗa wannan. Da suna tsoron Allah rayayye dawwamamme, babu shakka da ba su aikata irin wannan aikin ba. Duk wanda ba zai kiyaye Allah ba, ba zai ji tsoron Allah ba, to Allah a sauƙaƙe ke tozarta shi. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ka gaya masa ya halaka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sababi na biyu da yake jawo shaye-shaye, mummunar tarbiyya da iyaye suke yi. Mas'uliyar uba da Allah zai tambaye ka dangane da 'ya'yanka, da kuma uwa da za a tambaye ki, mas'uliya ce mai girma. Babu shakka matashi wanda ya rayu ba abin da yake ji sai kiɗe-kiɗe, sai fina-finai na iskanci da tsiya, baya jin kowa a zuciyarsa sai wannan abin, baya girmama kowa. Labudda ka same shi da kofin giya yana sha, kuma ba wane ne wanda zai hana shi, tunda uban shi ya sake shi, kuma uwarsa ma ta sake shi. Ba abin da yake jira sai sabon kiɗa ya fito, sai sabon iskanci ya fito, sai wata sutura ta tsiya ta fito, sai fina-finai waɗanda suke kasassu, waɗanda kuma ba abin da yake jira sai faɗawa akan munanan abubuwa. Uba da kuma uwa, za a tambaye ku a gaban Allah ranar tashin alkiyama dangane da to. Abu na uku da yake jawo lalacewar matasa da shaye-shaye shine samun dama da wofantar da zuciya daga bin Allah. Daga lokacin da ɗan adam zuciyarsa ta wofantu babu ɗa'a ba Allah, ta wofantu daga ambatan Allah, ta wofantu daga san Allah, to babu shakka za ta cika da son shaiɗan. Kuma a wannan lokacin ne shaiɗan zai ja wannan rai ɗin da wannan ɗan adam ɗin zuwa inda ya ga dama, har sai ya gangarar da shi gidan halaka. Na huɗu, abokai munana, waɗanda da dama cikin iyaye ba su damu da abokan 'ya'yansu ba, ba ruwansu da kowa ma sai su kulla abota. Babu shakka wannan ya sa an yi ma matasa makircin da suka kasa ganewa. Makiya daga cikinmu waɗanda suke makiyan addini ne, babu shakka sun suranta musu addini, kuma sun suranta musu yin addini, sun suranta musu ilimin addini, sun suranta musu duk wani na abu na addini. Sun ce musu ba ci gaba ba ne, ci baya ne, don haka ba wayewa ba ce, su bar wannan harkar su zo su kama abin da suke so. To ina ci gaban da ya kai ka ga shan ƙwaya? Ba ka iya kaddamar da komai a cikin rayuwarka na ilimi ko rayuwarka ko addini ko sana'a. Ka tozarta, kuma ka tozarta duniyar, ka tozarta addinin gaba ɗaya. Ka zamanto ba ka da addini, ba ka da duniya. Ka zamanto kuma ka yi asara, bayyananniyar asara, wanda Allah ya kira ta da cewa asara ce a bayyane. Abu na biyar, sashin wasu da suke ba da shawarwari na kurakurai, waɗanda suke da raya cewan wai in ka sha ƙwaya akwai jin daɗi, wai in ka sha ƙwaya akwai waraka, wai in ka sha giya za ka rabu da damuwa. Babu shakka Wai kuma tana ƙara maka ƙarfin jinsiya, shine wajen saduwa da mace. Ƙarya suke yi, domin ya tabbata daga likitoci, ya tabbata daga malaman musulunci cewa ma giya da ƙwaya su ne sanadin, kuma shine raunin jikin ɗan adam, suna samun rauni. Allah wadda mabuɗin zukata yake hannunsa, muna roƙonka ya Allah ka mayar da matasan musulmai gare ka da mayarwa wadda take mai kyau. Ma muna roƙonka ya Allah ka tseratar da wannan al'umma daga musifar da take ciki. Allah ka karɓi tuban matasanmu domin kai mai ji ne. Babu shakka magance wannan matsala yana da muhimmanci ƙwarai. Magance ta zai zo da cikin abubuwa kamar haka. Abu na farko, mafi girma da mafi ɗaukakan abin da zai kawo wannan warakar shine komawa zuwa ga Allah rayayye madawwami akan hukunce-hukuncensa. Sannan iyaye su tashi su tsaya akan wajen 'ya'yansu, su kiyayi Allah Tabaraka wa ta'ala, su sa 'ya'yan su ji tsoron Allah, domin wannan ita ce mafita duniya da lahira. Sa'id ibn Musayyib yana cewa an ambata masa wani mutum yana shan giya, yana shan abun maye. Aka tambaye shi menene ya sabbaba haka, ya ce ya bar yi ma Allah da'a ne. Da yana yi ma Allah da'a ba zai shiga cikin wannan halin ba. Don haka sai ya faɗi a idon Ubangiji, sai kuma Ubangiji ya cire masa sutura ya tsiraita shi, ya bar da shi a haka a duniya. Mafi girman magani shine matasa su koma izuwa ga Allah, su koma izuwa ga ilimi, su koma izuwa ga addini, su koma izuwa ga tsari na Ubangiji, su dawo izuwa ga wannan al'umma. Lalle ne matasa da iyaye su tsaya su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kada bala'i ya afka ma wannan al'umma, bala'in da zai iya halakar da ita. Al'amari na biyu shine a bama matasa tarbiyya da 'ya'ya a bisa manhajin la ilaha illallah, sannan a shigar da su rayuwarsu ta zama musulunci ne hakika, ba suna ba. Kada sunanka ya zama sunan musulmi amma baka sallah, baka bin Allah, baka karatu, ba abin da kake yi. Wannan rayawar da cewa kai musulmi ne ba zai ma amfani ba. Labudda mu koma ga ilimin Qur'ani, mu koma ga hadisan manzon Allah, mu koma ga masallatai. Waɗannan su ne hanyoyi ingantattu waɗanda za su ba da tarbiyyar ɗan adam. Ma'anar musulunci shine ya zamanto gidanka duk musuluncin ne, rayuwarka dukkanta musuluncin ne, kuma dukkan hukunce-hukuncen ayyukanka zuwa ga Allah za ka miƙa. Ƙur'ani yana cewa ka gaya musu sallata da yankana da rayuwata da mutuwata dukkan Allah ne, ba shi da abokin tarayya, da wannan aka umurce ni. Al'amari na uku shine mu nemi ilimi, ilimi mai amfani wanda zukatanmu suke buƙatar gyaruwa da wannan ilimin, sannan jikunanmu za su gyaru da wannan ilimin. Mu cika kwakwalenmu da Alƙur'ani, mu cika kwakwalenmu da ilimin, mu cika kuma gaɓoɓinmu da ayyuka da sunnar Manzon Allah, mu bautar da jikinmu da bauta ma Allah. Lokutanmu mu zamanto lokuta ne na rayar da addinin Allah, sannan kuma mu kora mutane zuwa ga wannan da 'ya'yanmu da matanmu duka. Mu zamanto mutane ne masu yaɗa alheri a bayan ƙasa a tsakanin ɗaiɗaikunmu da kuma gungun mutanenmu gaba ɗaya. Na huɗu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kashe zaman banza. Dole ne gwamnati ta shiga wannan babi domin ta samar da ayyuka ga waɗanda suke matasa, domin a musulunci babu wani lokaci da za a ce lokacin banza, babu shi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda da wannan ba. Shi mutum musulmi ko da tabaraka wa ta'ala. Na biyar, dole mu kiyaye akan 'ya'yanmu daga munanan abokai waɗanda suke zuwa gidajenmu suna fisgan 'ya'yanmu suna tafiya da su inda suka ga dama. Domin sashin wasu iyaye waɗanda addini ya yi musu ƙaranci, fahimtar addini babu ita tattare da su, ɗansu yana tafiya awoyi awoyi da za ka samu ɗan baya gidan, kai kwanaki ma wani zai yi baya gidan, ba a san inda yake ba, kuma ubansa ba zai tambaya a ina yake ba, kuma ba zai tambaya dawa kake ba, kuma ba zai tambaya a ina kai bacci, ina ka kwanta. Wannan uban da wannan uwar haka su Dole ne wannan yaron ya zamanto shine group na shaidanu, dole ya zamanto cikin group ɗin shaidanu. Zai ya fita daga hankalinsa, ya fita daga addininsa, kamar yadda ake feɗe dabba ta fita daga cikin fatarta, saboda jinkiri na uba da jinkiri. Na shida, yana daga cikin magance wannan matsala, kada mu shiru, kowane mutum ya yi magana, kowa ya yi magana, ya gaya ma 'ya'yansa, ya yi magana ma waɗanda suke yi. Kada mu shiru, domin wannan guba ce, guba ce jama'a, za ta kuma cinye kowa. Sannan abu ne na barna. Sannan mu yi riko da hannun masu barna, sannan mu ba su labarin illolin waɗannan abubuwa. Duk wanda ya zamanto mai bayyana aikin zunubi a fili, to kada a taimake shi, a yi masa fada, domin Ƙur'ani ya umarce mu da cewa mu yi tsoron Allah, kada mu yi taimako akan sabon Allah da ƙetare dokokin Allah. Kuma ya ce mu ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Allah ya ce mu ne mafiya alherin al'umma wanda aka fitar da ita don ta amfanar da mutane, tana umarni da abu mai kyau, tana hana munanan ayyuka, sannan tana imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ku sani fa tsirar mu ba a gina gidaje suke ba, manya-manyan gidaje, kai ta gina gidaje, ba a nan za ka tsira ba. Kuma ka sani ba ka gina doguwar katanga shikenan wai kana jin ka tsira daga masu waɗannan abubuwa ba. Kuma ba wai kai ta alfahari da fegunan da ka tara ba, ba wai kai ta alfahari da kuɗin da kake da shi ba. Mutuncinka da tsirarka da samun tsira a gurin Allah sai ka ɗauki saƙon Annabi kuma ka aikata shi. Kuma dole ne ka jagorantu akan jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka mayar da kanka bawa na Allah. A nan ne kaɗai za ka iya cin nasara a gurin Allah. Idan ka ɗabbaka waɗannan abubuwa ga shari'ar Allah, to sai Allah ya taimake ka. Ya ku matasan musulmai, komawa izuwa ga Allah. Ya ku matasan musulmai, komawa izuwa ga masallaci. Ya ku matasan musulmai, komawa izuwa ga Alƙur'ani. Ya ku matasan musulmai, komawa izuwa ga majalisin ilimi. Ya ku matasan musulmai, komawa izuwa ga Allah. Wannan ita ce kadai mafita a gare ku. Ya ku waɗanda kuke matasan musulunci, ku koma ku yi tunani, ku ne abin yabon wannan al'umma a nan gaba, kuma ku ne za ku yi jagoranci a nan gaba. Ku ne sirrin ci gaban wannan al'umma ko rushewarta. Ku fa sani, ku ne alfijir ɗin da zai haskaka gobe. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala gare mu da ku, mu koma zuwa ga wajen Allah komawa ta gaskiya. Ya Allah, ka yi salati manzanka sallallahu alaihi wasallam, ka yi tsira a gare shi da dukkan sahabbai. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da matasan musulmai, ka matasan da kuma musulmai gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan fitina wanda ta bayyana da kuma wanda ta ɓuya. Ya Allah, ka biya buƙatun waɗanda suka roƙe mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu abu mai kyau kuma a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salat wa sawwu sufufakum yarhamukum.